Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 10. Hafa ya sauke ajiyar zuciya domin ya san gaskiya hajiyarsa take faɗa. Irin iyami masu son iyayen miji da girmama su, kaɗan ne a duniya don ba su da yawa. Hajiya, ga abinci, bari in zuba miki. A'a, Huriya za ta zuba, sai mu ci tare. Aikin san da ita na saba cin abinci idan na zo. Hafa ya murmushi. Huriya, ɗago haka Hajiya ta ci abinci mana. Huriya ta ɗago ta buɗe kulolin, ta ɗauki filet za ta fara zubawa. Sai a lokacin Afa ya lura da fashewar da gilashin ta yi. Me ya sami gilashin ki, Huriya? Faɗuwa ne. Ta yi ƙarya kai tsaye. Hajiya ta kalli Huriya sannan ta kalli Afa. Ta ce, kana dai jin abin da Hamad ya faɗa min a mota. Idan ba za ka ɗauki mataki ba, ni zan ɗauka da kaina, na ɗauki yaran nan na maida su gidana. Domin ba zan bari a riƙa wulaƙanta su kamar bari ba. Afa ya shiga mata rantsuwa domin kare kansa. Wallahi Hajiya, ban san da duk wannan ba. Ai kin san idan na sani ba zan bari ba. Ni kaina sai a yanzu nake ji a gurin Hamad ɗin. Kuma insha Allahu zan ɗauki mataki. Huriya, me yasa baki faɗa min abubuwan da suke faruwa ba? Huriya ta kalli Afan, ta sauke kai, ta ci gaba da zuba abincin. Dama ta sani ko da Hamad bai yi ikirari ba, zai iya faɗa, balle har yayi. Wallahi ban sani ba, amma zan ɗauki mataki yanzu da yarda Allah. Ni dai na faɗa ma, wallahi ban sani ba, amma zan ɗau mataki yanzu da yarda Allah. Ni dai na faɗa maka, dan ba za ka saki uwarsu ba, kuma ka ba su ana musguna musu kamar wasu bayi. Har dokoki ake saka musu a gidan nan? Duk tarin masu aikin gidan nan a ce Huriya ce za ta share ɗakinta da na Hamad? Su sauran yaran ai ba haka ake musu ba. Shi yasa tun a lokacin da na ji ka saki Iyami, na kira Nafisa da Kaltuma na ja musu kunne. Ashe na yi a banza, da iya mace ai ba za ta jefar da magana ta ba. Za a gyara Hajiya, amma dan Allah ki aje magana ɗaukan su ko maida su gurinki. Tunda iya mu ta bar gidan nan, yaran nan kawai nake gani ina jin sanyi. Idan kika ɗauke su, ƙarin wata damuwa ce a gare ni. A daidai lokacin Hamad ya shigo falon riƙe da wata 'yar ƙaramar wuƙa. Ya zauna kusa da Hajiya Binta ya aje wuƙar a gefe. Me ya haɗa ka da wuƙa kuma, Hamad? Apple na yanka. Ya amsa tare da ɗaukar cokali ya saka a cikin abincin da Huriya za ta zuba. Hamad, abincin Hajiya ne fa, kana gani na saka nama da yawa, shine kuma za ka saka cokali? A take ya daka mata tsawa. To ina ruwanki da ni? Ba za ki daina shiga hanci na ba ko? Hajiya taki ce ke kaɗai? Huriya ta kalli Hajiya tana turo baki alamar ta fusata. Hajiya, kin gani ko? Kyale shi, zuba mana wani. Hamad ya kwafa, Huriya ma ta yi kwafa. Dama tana da haushin marinta da aka yi. Ga zuginsa bai gama wucewa a kwancinta ba. A yi a take Ahmad ya ɗaga hannu zai kai mata duka, Afa ya saurin riƙewa. Kai, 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 kul! Daga magana sai ka ce zaka dake ta? Ita ce yayarka fa. Ba zan ɗaukar maka wannan ba, Hamad. Haka iya muke ta fama da kai. Kai baka san ka raga wa kowa ba ne? Amma Afa, ai ita ta fara. Yi haƙuri ka ƙyale ta, ai ‘yar uwarka ce. Baka da kamarta. Ƙyale ta. Ba dan kakasa Hajiya Binta ta sa baki ba, ba zai bar Huriya ta zauna lafiya ba. Hakan kuma bai hana shi ya sake yin kwafa ba, sannan ya fara cin abincin. Ni wannan zuciya ta Ahmad ban san gun da ya ɗauko ta ba. Fushinsa har tsoro yake bani. Afa ya faɗi yana shafa kan ɗansa. Hajiya ta ce zai daina, ƙuruciya ce. Da zarar ya girma ya mallaki hankalin kansa zai daina. Wani lokacin idan yara suna jin tashin balaga haka suke yi, sai su dinga jin kamar daidai suke da kowa. Ka bar shi ya cika 20 ko kuma 18, fushin nan duk zai sauka. Allah ya sa, Allah ya shirya mana. Hajiya ta amsa da amin. Sai da suka gama cin abinci, sannan Hajiya ta tashi tare da jikokinta, Hamad da Huriya. Afa na gefenta. Suka fito daga ɓangaren na Afa zuwa ɓangaren Hajiya Kaltume domin yi mata jaje da kuma barka da kuɓuta. Ko da suka shigo falon na Hajiya Kaltume, yana cike da ‘'ya'yanta da ‘'ya'yan ‘'yan uwanta, da ma ita kanta, sai hira ake hadda na mura. Kamar ta Allah, haka Hajiya Kaltume ta washe baki tana maraba da zuwan Hajiya Binta. Sanar da zuwa Hajiya, ai da ma biki zo ba, ga ƙafafuwa suna ciwo, ni kaina idan na warware ai sai na zo na gaishe ki, kuma aikin kira waya hakan ma ya wadatar. A'a, gara dai na zo, fatan dai na same ku lafiya. Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ya ciwon ƙafafuwan naki, ya yi sauƙi? Alhamdulillah. Sama sama dai suka yi ta gaisawa. Abba na zaune kusa da hajiyarsa daga ƙasa. Hajiya Kaltuma kuma na daga kan kujera ita da duka yaranta. Huriya da Hamad ne kaɗai a ƙasa, domin haka Amma ta koya musu idan babba yana kan gado ko kan kujera to.
To su kuma su zauna a ƙasa. Kar su zauna tare da shi ko kuma a yadda yake zaune. Da hira ta hira ne Hajiya Kaltuma ta ɗauko zancen wahalar da suka sha a dajin, tana faɗan yadda aka riƙa mistreating ɗinsu kamar wasu dabbobi. Shi yasa ake son a samu sojoji masu kishin ƙasa da za su iya yaƙar su. Idan ba haka ba, ƙasar nan da wahala ta gyaru, domin shugabannin ma sun zama sai a hankali. Cewar Yasir. Da murmushi Hajiya Binta ta kalli Hamad, ta ce da yadda Allah Hamad soja zai yi. Wannan fushi da zuciya ta soja ce. Hamad ya girgiza kai. A'a, ba soja nake so ba. Namara ta ce to me kake so? Wannan zuciya ta ka Hamad ai sai soja ya dace da kai. Ai ni likitan idanu nake son zama. Idan na ƙware zan yi ma Huriya aiki, ita ma ta riƙa gani kamar kowa. Ƙaton falon na Hajiya Kaltuma ya yi tsit, domin babu wanda ya zaci abin da zai fito daga bakin Hamad kenan. Huriya ta yi murmushi tana masa kallo irin na so da ƙaunar ɗan uwa. Ita kanta ba ta yi zaton Hamad yana son ta kuma yana kula da damuwarta ba har haka. Come here, my friend. Yasir ya miƙa masa hannu. Sai ya taso ya iso gurin Yasir ɗin. Yasir ya rungume shi yana buga bayansa. Ya yi kyau babban mutum. Cikin jin daɗi da alfahari, Afa ya kalli Hamad. Ya ce da yadda Allah, da yadda Allah. Hamad ba za ka yi karatu a ƙasar nan ba. Waje zan kai ka, ka sha iliminka akan idanuwa har ka gaji. Da ikon Allah wannan ƙudurin naka sai ya cika ko da ba na raye. Hajiya Kaltuma da ta rasa abin da za ta yi, ta kalli Afa da murmushin dole. Za a karya dokar fita waje karatu kenan Alhaji akan Hamad? Insha Allah. Ba shi kaɗai ba, Huriya ma ba za ta yi karatu a ƙasar nan ba. Yadda take da ƙoƙarin nan waje ya kamata ta yi karatu. Kuma ko ba ni ba, principal ɗinsu ya faɗa min suna sa ran da zarar ta gama secondary school za ta samu scholarship mai kyau a manyan ƙasashe, saboda ƙoƙarinta da yadda take cin gasa ta ɓangaren lissafi. Masha Allah, Allah ya nuna mana yara masu albarka. Allahu akbar, Allah dai ya yi ya bar zumunci. Sai ta kasa ƙarasa Allah ya albarka, ta canza zuwa Allah ya bar zumunci. Domin ta san Hausawa sun ce addu'a maƙiyi karɓaɓɓiya ce. Ita ko ba za ta so su yi albarka ba. Gashi abin da aka yi faɗa cewar yaran Iyamu za su yi karatu a waje, ya daki zuciyarta. Mugun duka, irin dukan da a ce mashi ne, babu abin da zai hana ya bullo ta bayanta. Yanayinta ma gaba ɗaya ya sauya, hankalinta ya mugun tashi. Ba don ta yaƙi da zuciyarta ba, wataƙila ma da ta rasa sukuninta, har kowa ya gane halin da take ciki. Allah sarki, ɗan uwa mai ƙaunar ‘yar uwarsa. Duk da faɗan da kuke da rashin jituwa, wannan soyayya da ƙaunar dai tana nan a zuciyarsa. Allah ya ƙara haɗa kanku, ya shirya mana. Kowa ya amsa addu'ar Hajiya Binta da amin, banda Hajiya Kaltume da gumi ya karye mata kamar wadda aka kwance wa zani a kasuwa. Daga ɓangaren Hajiya Kaltume, Hajiya Binta ta fito, ta nufi ɓangaren Momi. Suka gaisa, sannan ta fito tana jin kewar Iyami. Sai addu'a take ma Abba, idan dawowar Iyami alheri ce, Allah ya daidaita tsakaninsu. Ya kasa amsa da amin, bayan kuma abin da yake nema kenan a zuciyarsa. Mota ɗaya suka shiga bayan Huriya ta ɗauko mayafinta. Ita da Hajiya suka zauna a gidan baya. Abba da Hamad kuma suka shiga gidan gaba. Abba yana jan mota suka fita daga gidan. Bayan kamar minti 10 da tafiyar Hajiya Binta, Momi ta fito tare da baƙuwarta da ɗanta da bai ci komai a cikin abubuwan da Momi ta sa aka shirya musu ba. Biwan na bayan su tare da ɗan uwansa Musib. Sun yi wa baƙuwar Momi da ɗanta rakiya, banda Namra da har yanzu tana can ɓangaren Hajiya Kaltume. Kaftin ai yana yawan zuwa nan. Duk lokacin da zai zo garin nan, baya tafiya sai ya shigo. Ina jin daɗin hakan wallahi. Hajiya Turai ta yi murmushi. Ai ɗanki idan yana son mutum to ya huta. Allah ya haɗa jininku. Sosai kam. Allah dai ya nuna mana lokacin auren nan mu raƙashe. Cewar Momi. Mutumin da ake magana a kansa bai ce ofan ba, ya fara sakowa daga entrance ɗin hannu da fa a ƙirji yana murza a hankali. Domin ba ƙaramin zafi ya ji ba a lokacin da suka yi karo da Huriya. Taku ɗaya, biyu, uku, huɗu yayi, kamin ya tsaya yana kallon yadda tsadaddiyar motarsa ta yi ƙasa gaba ɗaya, saboda ta yi motar da aka sace duka huɗun. Ya juyo ya kalle su. Wa ya taɓa motar nan? Wace motar? Kusan a tare suka kalli motar. Musubi ya saurin sauka, ya ƙarasa gurin motar da mamaki. Lafiya ƙalau kuka zo da ita? Idan ba ta da lafiya za mu zo da ita ne? What kind of stupid question is this? Subhanallahi, garin ya haka ta faru? Cewar Momi tana saukowa ta nufi gurin mota. Miwana ya ce gaskiya wannan sace tayin aka yi. To wa ya aikata hakan? Wannan dai rainin wayo ne da neman mutum ya magana a ce ya cika masifa. Ya faɗa da ƙarfi, wani ƙarin ɓacin ran na tunkaro shi.
Cikin baƙin ciki ya sauka ya isa gurin mota. Momi ta kai hannu ta dafa ƙirjinsa. Kwantar da hankalinka, Kaftin. A cikin yaran nan dai wani ba zai gigin yi maka haka ba. Akwai dai matsalar da aka samu. Momi na rufe baki. Hajiya Turai ta miƙo masa hannu kamar wani ɗan ƙaramin yaro ɗan yaye. Kaftin, shigo ka zauna. Sai mu shiga wata motar. Ya sauke ajiyar zuciya tare da jan dogon numfashi ya fi so 10, sannan ya shuri motarsa da ƙafarsa da ƙarfi. Duk wanda ya min haka da ganganye, saboda a ɓata min rai. To waye zai maka haka, Kaftin? Don Allah kar ka ɓata ranka. Na gano, yanzu haka ba zai wuce baƙar mataccen ba Kaltume, domin na daɗe da lura da ‘'yar baƙin ciki ce ta ƙarshe. Momi tana magana tana jin kamar ta yi tsalle ta je ta shaƙe wuyan Hajiya Kaltume. O, ke kan ba za ki zauna cikin mutanen ƙwarai ba, Hajiya Nafisa. Rayuwa a gidanku tana da wahala. Momi ta amsa Hajiya Turai tana kwafa. Barta, na san yadda zan yi maganinta, da ni take zancen. Kaftin, yi haƙuri, shigo ka huta, sai ka ɗauki mota ta ku tafi da ita. Idan an gyara wannan, Musib zai kai maka ita gida. Jamilu ya juyo ya nufo hanyar falon, sai dai suka ɗunguma suka biyo bayansa. Banda Hajiya Turai da bata matsa daga inda take tsaye ba, tun bayan da suka fito daga falon. Cikin nutsuwa ya zauna ya haɗe hannayensa ya sa da kai ƙasa ya rufe ido, yana motsa bakinsa a hankali. Ƙoƙari yake ya hana ɓacin ransa ninkuwa a zuciyarsa. Musib ya ajiye kaftin mukullin motar Momi da ta bada umarnin a ɗauko masa. Kallon mukullan yayi, sannan ya miƙa hannu ya ɗauka ya miƙe tsaye. Tsabar ɓacin rai zuciyarsa har zafi take kamar za ta fashe. Baya jin yana da sauran wata magana a yanzu. Baya buƙatar yi wa Momi sallama bayan an ɓata masa tayin mota a gidanta. Shi ya fara fita, sannan mahaifiyarsa ta bi bayansa. Momi da Musib suka biyo shi suna bashi haƙuri, kamar su suka masa laifin. Shi dai bai ce uffan ba, ya matsa makullin hannunsa mota ta fita daga ki, sannan ya nufe ta. Har suka bar gidan kalma ɗaya bata sake fitowa a bakinsa ba. Ran Momi bai yi daɗi ba, ganin ɗan uwan nata da take ji da shi ya fita cikin ɓacin rai. Ni abin nan ya bani mamaki. Wai waye yayi wannan aika-aikar? Zai wuce Kaltume? Ai ba ta son kowa da alheri a gidan nan, kuma ta ga mota mai tsada, ina za ta so haka? Ballanta na fito wannan da ta yi, ɗan uwa ko ɗaya bai je ya mata barka da fitowa ba. Amma Momi, Yasir dai ba zai yi haka ba, ko da ita ta saka shi. Su matan fa, kuma shi ma ba munafurci ba ne da nuna soyayyar ido? Ai ta ciki na ciki. Ɗan uwa bai taɓa son ɗan uba ba har abada. Ko kuma ta aiko wani yayi ba? Ta jiyo tare da Musib suka shigo falon. Ko zama basi ba, motar Afa ta faka a harabar, ya buɗe ya fito, ya shiga cikin falon fuska a ɗaure. Ku ba mu guri, za mu yi magana da mahaifiyarku. Afa ya faɗi immediately bayan ya rufe ƙofar falon. Musib ya kalli Miwan, sannan suka tashi suka haura sama. Ita ma Momi ta zauna ranta a ɓace tana sauraron da wace Afa ya zo. Nafisa, ina son tambaye ki, akwai laifin da Huriya ta miki ne ko kuma Hamad? Wani abin aka faɗa kuma? Akan wani dalili zaki nemi bambanta su da sauran 'ya'yanki? Faɗa min bambancin da ke tsakanin Namra ko Miwan. Dukansu ba 'ya'yana ba ne? Akan wani dalili zaki ce Huriya sai dai ta share ɗakinta da kanta, kuma idan za ta hau sama ko ta sauka, ba za ta hau kamar yadda Namra ko Musib suke yi ba? Mummy ta riƙe baki. O Allah ni Nafisa, yaushe aka yi haka? Kuma shi kenan daga faɗa maka zance, ƙarya da gaskiya sai ka hau ka zauna a kai? Har da zuwa gurina da faɗa ba tare da ka tsaya ka yi bincike ba? Shi yasa ka ɗauko su ka kawo min? Me yasa ba a kai wa Kaltuma ba? Ita da yake tsoronta kake, sai Nafisa da aka raina, ita ce mai daɗin hawa ko? Gashi sai mulki take mana a cikin gida ita da yaranta. Daga ke har ita a ƙarƙashin kulawata kuke, kuma ƙarƙashin iko na. Don haka duk gurin da nake ra'ayi a can yarana za su zauna. Kuma ina gargaɗinki, wannan ya zama na ƙarshe da zan sake jin wani abu mara daɗi akan Huriya da Hamad. Zan iya canza mata, amma ba zan iya canza ‘ya'ya ba. Gaba ɗaya yarana babu na yarwa, kuma ba na son a ɓata wa kowa. Eh, amma ai kai ka ware waɗanda kake so kake ƙauna. Na tabbata da nawa ‘ya'yan Kaltuma ko iya mata wani abu, ba za ka yi magana ba. Amma da yake ‘ya'yan mowa ne, ai gashi nan ka shigo falo cikin ɓacin rai, saboda an taɓa ‘yan gwal. Ni da za ka nuna musu ƙauna ka dawo da uwarsu, ai da duk ya fi wannan nema musu ‘yancin da kake yi. In ya so sai ta riƙe ‘ya'yanta na riƙe nawa. Abin da na ga damar aiwatarwa shi zan aiwatar, babu mai faɗa min gabas. Na san Allah, dama ki haka kike. Ban taɓa zuwa da wata magana baki min musu ba. Ban taɓa faɗa kin yi shiru kin saurare ni ba, sai kin faɗa. Sa'in sa da ni ba yau kika fara ba. Daga ke har Kaltume babu wanda nake jin sanyinta. Kowacen ku da lagon da take matsawa ta ɓata min rai. Momi ta fashe da kuka domin kalaman Abba sun mata zafi.
Ta san abin da Abba yake faɗa kan Iyamu gaskiya ne, domin ya saba yi mata faɗa ko a gabansu, kamar yadda su ma zai yi musu a gabanta, ko kuma ya tara su gaba ɗayansu ya musu faɗa idan wani abu ya faru. Sukan tanka shi ko su kare kansu ko su mai da martani. Amma Iyamu ba ta cewa komai idan yana faɗa har ya gama, ko ɗaga kai ma ba za ta yi ta kalle shi ba. Wannan ta sa suke yawan yi mata kallon munafuka. Hawaye sharmomi take yi, dama kuma bata gama huciya daga ɓacin ran abin da aka yi ma kaftin ba. Eh, sai Iyami, a bar ƙaunarka. Yanzu gashi nan ka rufe ni da faɗa akan ‘'ya'yanta. Matarka Kaltuma kuma ta takura min, ta takura wa baƙina. Yanzu kaftin ne ya zo. Ka san da yadda nake da kaftin, amma haka matar nan ta sa aka fasa masa tayan mota saboda baƙin ciki. Ban gama huce wannan haushin ba, gashi nan kai kuma ka zo ka rufe ni da faɗa. To wallahi ka ja wa ‘'ya'yanka kunne, su daina munafurci, kuma ka ja wa matarka kunne, ta fita sabgata da ta baƙina, babu ruwanta da ni. Idan ba haka ba wallahi za a yi tashin hankalin da ba a taɓa yi ba a lokacin da ka auro ƙaramar yarinya can Iyami. Ni dai na faɗa miki, kar ki sake bambanta min ‘'ya'ya. Duk ɗaya suke a gurina, babu wanda ya fi wani. Zan iya canza mata ban canza ‘'ya'ya ba, ba ni da kamar ‘'ya'yana. Yana kaiwa nan ya juya ya fice. Cikin motarsa ya koma, ya ja ta zuwa ɓangarensa ya ajiye, ya fito ya taka da ƙafa, ya nufi ɓangaren Hajiya Kaltume. Yana shiga ita ma ya sallami yaranta suka haura sama, banda Yasir da baya gidan. Ya fita gurin sabgoginsa. Namara kuma ta fita zuwa ɓangaren su. Faɗa ya mata sosai, yana ja mata kunne akan abin da ta sa aka yi wa Momi. La ilaha illallahu, ni Ummu Kulthum. Yaushe kuma aka yi haka? Ni me ruwana da Nafisa balle kuma baƙinta. Yanzu fi sabilillahi na rasa me zan sa a yi mata sai fashe tayar baƙi? Abu dai kamar ƙaramar yarinya. Ni da nake ta kaina ma, yaushe na fito daga daji? Ƙofar ɗaki ma bana sha'awar fita, balle kuma har na sa a yi wani abin. Shigo wannan da kai ma fa hankali na sai da ya tashi. Ni dai na gargaɗe ku, ba na son wani tashin hankali, kowa ya zauna lafiya, kuma kowa ya tsaya a matsayinsa. Ku bani da abin da yake damuna. Kullum ni kenan cikin fitina kamar a kaina aka fara auren mata biyu? Mata uku dai Alaji. Yaushe ka saki yarinya can Iyami da har zaka dawo kanmu mu kaɗai, musamman ma ni. Ta yaya za a ce na fasa tayar mota? Yara ma wa zan saka a wannan aikin? Kawai dai tana so ta ziga ka ne ka kore ni a gidan kamar yadda ka kori Iyami. To wallahi ni kan zama daren dandam sai mutuwa. Kuma Alhaji dan Allah ka riƙa bincike kamun ka fara faɗa. Wallahi sharri ne kawai ta min. Sharri ne irin na kishiya da neman haɗa ta da mijinta. Abin da ba a yi shi da ƙuruciya ba wai sai yanzu. Ni dai na ja muku kunne, kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba na son sake jin wata fitina. Har Abba ya fice Hajiya Kaltuma bata gama mamakin ƙagen da Momi ta yi mata ba. Salma ce ta fara sakowa sannan Kairi. Suna tambayar ta me ya faru. Dan sun lura da yadda mahaifin nasa ya shigo cikin fushi. Wai munafurci ne matan nan ta haɗa. Wai na tura an fasa wa bakinta tayar mota. Shi kuma babu tsayawa bincike da yake a mallake yake. Shi ne zai zo ya kama mun faɗa. Ai bari, wallahi ita ma sai ta bar gidan nan kamar yadda Iyamu ta fita. Wa ya sani ko gurin matsafinta ta tafi, aka bata wani asirin aka ce ta zo ta haɗa mu. Gaba ɗaya ta mallaki Alhaji ta juye masa kai, komai ta faɗa sai ya hau ya zauna? Tab, lalle Momi ta yi nisa. Wani irin fasa tayin mota kuma? Hajiya Kaltuma ta kalli Salma da ke magana. Sharri ne kawai, a sami yadda za a yi a haɗa ni da Alhaji ya sake ni. Haka Hajiya ta yi ta jinjina magana tana ta masifa har yamma. Hajiya Binta da ke gidanta, bayan ta shafa kan Huriya da ke kwance a jikinta, ta ce, "Tsoho, kamun ka kai ni gida, ina son ka kai ni gidan su Iyami, in duba ta yaranta masu ganta." Kamar wanda aka ce wa shiga ramin wuta haka Abba ya ji. Ko kaɗan bai san abin da zai kusanta shi da Iyami, gashi kuma baya son musantawa Hajiya. To Hajiya, amma idan na ajiye ki Yasir zai zo ya ɗauke ki, sai ya maida ki gida, su kuma yara ya dawo da su. To, za mu tafi gidan maƙiyarka ba? Allah ya kyauta. Haba Hajiya, irin wannan magana bai dace a gaban yaran nan ba. Banda alheri mai iya mu ta min da zan ɗauki ƙiyayya in bi ta da ita. Hajiya dai bata sake cewa komai ba har Abba ya canza hanya ya ɗauki hanyar gidan su Iyami. A bakin gate ɗin ya faka, ya fito ya buɗe, Hajiya ta fito tare da Huriya, sannan Hamar ya buɗe gidan gaba ya fito. Ba za ka tsaya ta fito ku gaisa ba? A gaishe ta dai Hajiya. Ya amsa yana ƙin haɗa ido da Hajiya Binta. Ta girgiza kai kawai, ta cire ƙafa suka ƙarasa ɗan madaidaicin gate ɗin da tuni Hamad ya buɗe har ya shiga ciki. Kai jama'a, wannan masifa da me tai kama.
Gaskiya dai ba a kyauta waɗannan masoya da aka shiga tsakaninsu ba. Amma komai ya farko zai yi ƙarshe. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.